بسم الله الرحمن الرحيم.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a. A fatar alkhairi da yake ciki Allah shi sada mu da shi, sharri da yake ciki Allah ya kare mu. Yan uwa, yau hutubar mu ta yau za ta yi tsokaci game da darussa da abin lura a wannan rana ko kuma a lokacin da ruwan sama yake sauka. Kamar da muka sani, yanzu muna cikin lokacin ruwan sama, ɗaya daga cikin ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ke gaya muna idan za ku ƙirga ni'imomin Allah to lalle ba za ku iya, in za ku tsaya ku ƙirga ni'imomin Allah ɗaya bayan ɗaya, Allah ce wallahi ba za ku iya ba. Don haka ni'imomi ga sunan birjik bila adadi. Dan shi ne a komai malamai suka ce duk abin da kake gani, duk abin da ba Allah ba, duk wata halitta tana nuna maka cewa lallai akwai mahalicci bayan wannan halitta. Kai halitta ka kai a karan kanka ɗan adam yana nuna cewa akwai Allah. Kullu shay'in wa kullu shay'in ayatun tadullu ala annahu wahid. Ko ga komi akwai aya, akwai abin lura na cewa lalle Allah guda ne kuma shine mai halitta. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah ya ce ga kawukan kuma ba ku iya tuntuni ku gani. Ai banza ba ta kunu, banza ba ta kai zomo kasuwa, kamar da Hausa suka ce. Kai da ganin irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta ka cikin kyakkyawa halitta, ya yi maka system daban-daban, system na ji, system na gani, system na digesting na abincinka idan ka ci abinci, da yadda za ka fitar da shi, da yadda kake tunani, da yadda kake lissafi, ka zube ka kwashe. Kai ka san lalle akwai wanda ya shirya wannan. Banza ba ta yin wannan. An ce Imam Abu Hanifa wata rana ya zo za su yi muƙabala da wani wanda ke musunci cewa akwai Allah, cewa komi ne sha ne, duk abin da ka gani wai haka ne kawai yake faruwa. Ana zaune sai Abu Hanifa ya aza hannun shi kan kumcin shi haka yana tunani. Sai wanda zai muƙabala shi ya ce, "Abu Hanifa, me kake tunani?" Ya ce, "A ina tunani ne a wata abin nan, a jirgin ruwa babba ta yi kwana da kwanaki tana can a waccan gaɓar ruwa, tana wa kanta lodi, tana wa kanta lodi. Sai bayan kwanaki da ta gama wa kanta lodi, ta cika kanta jibgib, sannan ta tuka kanta daga wannan gaba, ta tuka ba wani wanda ya mata lodi, ba direba, ba kowa, har ta kawo wannan gaba ɗin bayan watanni, ta kuma ta yi saukar da ta wa kanta sauka ne." Wannan mulhidin wanda bai yadda akwai Allah cewa komi abin da sai ce, "Ina, ai wannan hauka ce kake, ina yake yiwa?" Ya ce, "To yanzu jirgin ruwa fa guda ɗaya daga cikin halittun Allah, kana musun cewa ba ta yin haka da kanta, sannan kake musun cewa duniya komai aka yi haka nan kawai yake zama, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar, babu kowa." Aka ce daga nan mulhidi ya tuba mu Allah, ya gane cewa lallai duk abin da ka gani akwai halitta da yi shi, kuma wanda ya yi wannan shine Allah madaukakin sarki. Da yanzu a ɗauki halittar kunne a gaya maka, kai ka san system ɗin da yake cikin kunne da Allah shirya halittar kunne har aka zo kana ji, kai ba ƙaramin abu ba ne. Yanzu wannan ɗakin kawai, to balle ɗan adam. To don haka ruwan sama, saukar ruwan sama da yadda Allah ke halitta shi da me da sauransu, dukkansu iko ne na Allah wanda yake nuna cewa lalle akwai Allah maɗaukakin sarki.
Kuma ya kamata ga duk wata abu da Allah ya yi muna mu gode mashi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. Lallai idan ni muku ni'ima kuka gode min, zan ƙara muku, amma in kuka butulce min, ku sani cewa wallahi azaba ta mai tsanani ce. Haka Allah Maɗaukakin sarki ke cewa, min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'a wa yunazzilu minas sama'i ma'an fayuhyi bihi al-ardha ba'da mawtiha inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Haka al'amarin Allah yake. A daga cikin ayoyin Ubangiji ya nuna muku tsawa da walƙiya, kuna cikin jin tsoro kuma kuna ɗammaha da kwaɗayin cewa ruwan sama zai sauka. Bayan haka cikin rahama Allah, Allah bai halaka ku da tsawon nan ba, Allah bai halaka ku da wannan walƙiya ba, sai ya saukan muku ruwa daga sama. Sai Allah ya rayar da ƙasa wadda da ta zama matacciya, ba ta fitar da tsire, saboda sauka da albarka wannan ruwan da nutrient da Allah ya saka da hikimar da Allah ya saka ciki, sai ka gani ƙasa ta rayu, ta fitar da tsire kala-kala. Don haka har wa yau ni'ima ce ta Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya saukar da ruwa a nan. Yanzu akwai ƙasashen da a shekara so ɗaya ake musu ruwa. In ma su ga ruwa abin mamaki ne, abin sha'awa. Amma mu ga mu nan har wani na ganin kai ruwan ya ishe mu. Yanzu haka maganar nan da muke ruwa ake yi, jiya ruwa ake yi. Ba ƙaramar ni'ima ce muke ba. Akwai ƙasashe da wuraren da ba su samu wannan ruwa. Don haka ashe ni'ima ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya kamata mu wa Allah godiya akan wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mana ita. Cikin ni'ima da godiya da Allah ya kamata, wannan ni'imar da Allah ya yi mana ta ruwan sama da ya kamata mu gode ma Allah, shine na farko, kada mu yi shi'umci. Kada ruwan sama ya sauka ka kama cewa ai ga geography an yi kaza, ga geography ga kaza an yi kaza. A'a, Allah shi ke saukar da ruwa, kuma shi ke ba ruwa damar ya sauka. In Allah bai so ba sai ruwan a yi hadari, a yi tsawa a minnan, kuma Allah ya juyar da shi wani wuri. Kuma duk dalilin da ka gani, lalle Allah shi ke halitta ya sanya dalili. Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama, jama'a, ya ga dama a wannan ruwan sama ɗin da ake yi ya saukar da su ba hadari, ba komai, ba tsawa, babu walƙiya. Amma Allah ya sa dalili. Kamar da ka san kai ma Allah yana da ikon kowa ya saukar da shi kawai, kowa ya tashi gani ga uwa ce, ga baban shi, ga ƴaƴan shi, ga kowa. Amma cikin hikimar Allah, Allah ya sanya dalilai. Sai an yi aure, namiji da mace sun haɗu, an ɗauki ciki. Bayan an ɗauki ciki, mace ta yi goyon ciki, tana abin ga na wahalar ciki. Bayan haka, bayan wata 9 ko yadda Allah ya so, ta haife cikin, ta yi tarbiyyar yaro har ya girma. Allah ne ya sanya wannan dalilai. Amma Allah yana da iko, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In Allah ya so sai ya ce mu komi zamo, sai ya zamo. Don haka kada ka ce wai abu ke haɗuwa kaza da kaza. Allah shi ya sa wannan dalilin. Amma ko da wannan dalilin na abin nan hadari ya zo, yadda hadari yake haɗuwa, yadda bi kamar da malaman geography suke cewa, Allah ya sa wannan. In Allah bai so ba sai ya sa wani dalili, ko kuma Allah ya abin babu dalili, kamar da Allah ya gaya muna, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lokacin da Allah ya tashi cewa Annabi Isa ya zamo, ba ce mai abin nan ba, kun zamo, fayakun, sai ya zamo. Don haka kada ka kama wannan shi'umci. An ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an gama sallah asuba. To ana gama sallah asuba, dama al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam yana juwa ya dubi mutane. Yana abin da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ce yau daga cikin bayina wasu sun yi imani da ni, wasu sun kafirce ni, wasu sun yi imani da taurari, wasu sun kafirce abin nan, sun kafirce ni. To a daren jiya kafin asuba ɗin an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya. Kafin haka nan Annabi ya ce, shin kun Kun san abin da Ubangiji na ya ce? Sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon shi kawai suka sani. Ya ce to abin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a yau daga cikin bayina wani ya wayi mumini, ya wayi gari mumini, wani ya wayi gari kafiri. Sai suka ce ya Rasulullah, Allah da manzon shi kawai suka sani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda jiya da ruwan nan da aka yi cikin dare, wanda ya ce an yi muna ruwa da falala Allah da rahama Allah, to wannan ya imani da Allah. Amma duk wanda ya ce an yi muna ruwa saboda tauraro kaza da me kaza da me kaza ya haɗu sannan aka samu ruwan sama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce a wannan ya kafirce min, ya yi imani da me, ya yi imani da tauraro. Don haka jama'a, kada mu ɗauki wannan, lalle Allah shi ke sa dalilai, ko akwai wannan dalili Allah shi ya sa wannan dalili. Har wa yau cikin abubuwan nuna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki idan ruwan sama ya sauka, ana son mutum ya yi addu'a ya ce Allahumma sayyiban nafi'an, ya Allah ka saukan muna ruwa mai amfani. Saboda ana yin ruwa wanda amfanin shi zai zama cutarwa, gidaje su rushe, gonakai su yi ambaliya, abincin da aka shuka ruwa ya tafi da shi, mutane su halaka. Don haka kuka ga ruwa ana son mutum ya ce Allahumma sayyiban nafi'an. In kuma ruwan ya yi ta sauka, ya yi ta sauka, ya ƙi tsayawa har an fara ambaliya, sai muta addu'ar da ta zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine mutum ya ce Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wadh-dharabi wa butunil awdiya wa manabitish shajar. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka juyar da wannan ruwa daga gare mu, kada ka saka shi akan mu ya Allah. Ya Allah ka juyar da shi akan duwatsu, manyan falalan duwatsu irin dutsen Zuba. Ya Allah ka kai shi a koganni, kogi da teku, ya Allah, can inda ba za su abin nan ba, ba za su halakar da mutane ba. Wannan ita ce addu'ar idan aka ga ruwa ya yawaita. Kun ga a wannan lokaci muna cikin wannan yanayi wanda ake cewa lokacin ƙazama ko cibe ɗakka, ko kun gane ko na abin nan, tsawa wannan wanda kuke ji. Ce wannan tsawa da kuke ji sautin mala'ika ne, mala'ika Mika'il yake ba da control, ruwa su yi nan, ruwa ya yi nan, kaza da mi da sauransu. Amma kun ga a ilimin zamani ana cewa a'a ba shi ba ne, wai wani kamar kankara ce take fashewa da yadda suke fassara ta. Mu dai ga addini abin da aka tabbatar mana. Don haka idan mutum ya ga wannan, saboda wannan tsawar da kake gani da walƙiyar da ke biyo ta, da yawa in ta hau ta sauko kan ice ko akan wani gida ko akan wata al'umma za ta halaka su. Za ka gani ice ƙaton abin da bishiya a ce ma ai tsawa ta halaka ta. Don haka addu'ar da ake yi a wannan, subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. A ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda wannan walƙiya ɗin da tsawa tsawa take tasbihi da gode mashi. Haka nan mala'iku suna tasbihi saboda tsoron Ubangiji. Mala'iku da kansu fa, wanda mala'iku Allah ya gaya muna gilazun alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To su in suna tasbihin Ubangiji suna jin tsoro dan sun san Allah na iya halaka su. Su suka san sirrin da yake cikin wannan tsawar da kuke ji, amma dan adam ana tsawa sai kaga ana ta dariya. Bu san bala'in da yake ciki ba. Icce fa ka duba bishiya babba ta shekara 20, amma tsawa ta faɗo mata amma kaga ta mutu. Amma dan adam bai san iko Allah ba, yana ta wasa. Har wa yau cikin tarbiyya da ladubba na abin nan, an so idan mutum ya ga ruwan sama ko so ɗaya ne a shekara, ya ɗan fito ya ɗan tattaka cikin ruwa, ruwan ya buge shi. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce wata rana da ruwan sama ya sauka, Annabi ya ɗan ja kayan shi, ruwa ya jike shi, ya ɗan ya abin nan shillalo ake ce mashi ko? Sai sahabbai suka tambaye shi saboda me, suka ce wannan saboda bai daɗe da baro wajen Ubangijinmu ba. Innahu hadisu ahadin bi rabbina. Don haka yana cikin sunna. Amma in ka san kai wanka cikin wannan ruwan sanyi mura za ta kama ka, to kada ka shiga. Dan shi Daf'ul mafasid aula min jalbil masalih. Kakka tafi wajen neman kiba ka tono rama, wajen gyaran doro a kan waya, kakka je ka yi haka. In ka san ruwan sama ko ruwan sanyi bai baka lafiya, tsaya kawai kai wannan addu'o'in, ba sai ka shiga cikin wannan ruwa ba. Fatan Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya albarkace mu da abin da ya ba mu. Wannan ƙasa tamu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ka taimaki shugabanninmu. Wannan zaɓe da yake don haro mu, ya Allah ka ba mu ikon zaɓen shugabanni wanda suka dace, kuma ka ba su ikon yin aiki. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Wayannan mutane, ya Allah, in suna da rabon shiga, Allah ka shirya su. In ba su da, ya Allah ka aiko musu abin da ya dace da su. Ya Allah ka ba al'umma musulmi maganin su. Abubuwan da muka sa gaba, ya Allah, da wanda suka roƙe mu addu'a, Allah ka sani. Allah baka buƙatar mu gaya maka buƙatocin su. Allah ka biya mana buƙatocin mu baki ɗaya. Allah ka ruha mana asiri. Allah ka ruha mana asiri. Allah muna tawassuli da wannan rana taka, ya Allah ka ruha mana asiri. Allah kada ka sa mu ji kunya duniya da lahira. Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.